Bayan ni'imar musulunci da Allah ya yi mana, bayan ni'imar musulunci da Allah ya yi mana, Allah bai wata ni'ima a wannan duniyar da ta kai aure ba. Wannan ko ka sani ko baka sani ba, Allah bai ni'ima wani abu mai daɗin aure ba. Wannan aure jin shi kawai ake, aksari magana ake kawai akan aure. Zan yi aure, na yi aure, an yi aure, sun yi aure, za mu aure, mun dawo daga aure. Menene wannan auren? Ya kamata a ce kowa ya san wannan. Mace ta san menene aure, namiji ya san menene aure. Saboda me? Kar ka aikata wani abu hatta ta'lamu hukumullahi fihi. Kar ka yi wani abu har sai ka san menene hukuncin Allah cikin wannan abu. Aksari a wannan zamani ana yin aure ne aure na sha'awa, ana yin aure ne aure na gasa, ana yin aure ne aure na isa kawai. Na samu kuɗi, ina samun kuɗi, bari in yi aure. Ina da mata, bari in ƙara aure. A'a, wani ƙani na yayi aure, ko wana yayi aure, ya za a yi nima in yi aure? Ko kuma na ga wata ta burge ni, ina da wani ƙudiri a kanta, to bari in aure ta don in cimma wannan muradin. Akan haka aka fi gina aure, wanda ba shi ne dalilin da za a gina aure akan shi. Ana ta samun matsala, an rasa ta ya ake samun matsalar. Za a yi aure wata ɗaya, wata biyu, aure ya lalace. Za a yi aure sati 2, an fara samun matsala. Za a yi aure sati ɗaya, tun daga nan an fara haƙuri. Za a yi aure, za a yi matsaloli da yawa sun yi yawa na aure. To me yasa ake samun matsala? Dalili shine makarantar manzon Allah aka bari. An bar koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma manzon Allah, idan aka bar koyarwarsa to an haɗu da matsala kenan. Aka bar koyarwar Annabi to an fara haɗuwa da matsala kenan. Saboda addini gaba ɗayan shi abu guda biyu ne. Abu guda biyu ne. Ma atakum rasulu fakhuduhu, ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi ya zo da shi ku karɓa, abinda Annabi ya ce ku bari ku bar wannan abin, wannan shine addini. To yanzu.